Garba kenan ya shigo cikin garsashi a wannan wasa da za a fafata tsakanin Ramadan da Sha'aban. A yau a filin damben gargajiya na Ado Bayero Square. A yau a wasan da ake fafatawa a filin Ado Bayero Square, Jami'ar Dambe Kano, za a fafata dambe ne tsakanin Sha'aban da shi da Ramadan Garba. Sha'aban kenan ya shigo da karshashi, alamun yana nunawa mutane cewa ya shigo da ƙarfinsa.
Ya ce idan Allah ya ba mu nasara, to ka zo ka karɓi ₦50,000, ka je ka sha ruwa.
Sha'aban.
Za mu je ga Nura ba takarda.
Ramadan
Ku dawo tsakiya.
Ya sa Sha'aban a gaba. Wannan wasa da za a fafata a filin damben Ado Bayero Square a nan Kanon Dabo, wasa ne mai zafi tsakanin Ramadan Garba daga ɓangaren Jamus, sai Sha'aban.
Shaban Aliyu.
Sha'aban Aliyu.
Shaban Aliyu.
Sha'aban Aliyu.
Shaban.
Sha'aban.
Ɗan shekara 22.
Shekararsa 22 na dambe, Ɗan jihar Jigawa, ƙaramar hukumar Dutse, yana wakiltar ƙungiyar dambe ta Kudu.
Jigawa.
Wato an masa tafi mai girma wanda za su fafata wannan dambe. Wasa ne mai zafin gaske wanda Ramadan
Jigawa kenan. Ɗan shekara
Ramadan Garba, ɗan shekara 21, Ɗan jihar Kano, ƙaramar hukumar Nasarawa, wato unguwar Gama A.
ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa.
Wato gashi da shi ma an masa tafi a wannan wasa da za a fafata. Wasa ne tsakanin Ramadan Garba.
Wallahi da girma.
Wato Ramadan Garba, kowanne Ramadan Garba yana so ya sa Sha'aban a gaba, Sha'aban ya ƙi yadda.
Minti 3.
Wannan wasa da iya Ramadan Garba kawai ake sawa kaftin, wato shi ma an sa ma jan kaftin, shi ma an sa, wato kowanne na kaftin a hannunsa. Ba mu san wane ne kaftin din ba wannan wasa, wanda za ku iya hangar cewa wato Ramadan Garba da kanmu za mu shaida wannan wasa mai zafi ne tsakanin Ramadan Garba ɗan Jamus da Sha'aban
Duk duniya tana nan jihar Kano.
wanda yake ɓangaren kudu. Wannan wasa ya jawo hankalin 'yan kallo sosai saboda wayannan 'yan wasanni sun nuna hazaƙa da dama su biyu da za a fafata wannan wasa. A yanzu yadda za ku kalli Ramadan Garba ya shigo cikin fili da karshashi, yana nuna cikakken ƙwarin gwiwarsa, inda Ramadan Garba ya iya wajen sarrafa dantsansa da kuma iya kakkabo abokan gaba a cikin sauƙi. Haka abokin fafatawarsa Shaban, shi ma daga ɓangaren kudu, ya shigo cikin karshashinsa. Shi ma Shaban ya kware wajen iya kakkaba hare-hare da kuma iya kai farmaki cikin hanzari. Ya samu wato tuni dai alƙali da tsake ya busa fafata da tsakanin Ramadan Garba mai ɗamara shudi daga ɓangaren Jamus, sai Shaban mai ɗamara ja, wanda Ramadan Garba ya samu nasara haso guda biyu akan Shaban, wanda Shaban bai taɓa samun nasara akan Ramadan Garba ba. Ramadan shi ne ɗamara shudi, inda Shaban yake da jan ɗamara. Wato masu kallon mu, wannan wasa ne idan Ramadan ya samu nasara kan Shaban, wato duka guda, duka guda, duka guda ya farmake shi, wanda gashi nan yana kai kawo. Wato Ramadan ya farmaki Shaban, har yanzu Shaban bai samu nasara ya iya tsayawa ba.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Wato wannan magani kenan mai suna Solution, wanda yake ɗauke da magunguna na ciwon sanyi, sanyin mara, sanyin ƙashi, sanyin dukkanin sanyin da ya dame ka a jikinka. Wannan magani yana a cikin mazubi mai kyau, gashi nan idan aka zaro shi zaka gan shi, wanda akwai bayanan yadda ake shan wannan magani. Gashi nan kun gan shi an ciro da shi, zaka sha. Ana ba yaro ƙarami, ana ba yaro babba, da duka bayanansa mai suna Solution. Wannan magani ga yadda zaka sha shi a jikinsa Solution. Wannan magani magani ne mai matuƙar muhimmancin gaske wanda ke yaƙi da sanyi. Za mu kai maka ko ina. Sai ga kuma ɗan uwansa shine Super Antigen, shi kuma wannan na gari ne, Super Antibiotic. Gashi nan shi ma, gashi nan a ƙasa. Duk mai so sai mana magana ta wannan lamban waya domin mu kai maka maganin duk inda kake ciki. Super Solution magani ne wanda zai kawo muku warwaran matsala da izinin Ubangiji. Ga yanayin yadda za ka sha magani yana da shi a jikinsa. Jama'a, sai mun saurare ku, ku neme mu ta a namban wannan waya tamu wanda za ku samu wannan magani a nan waje na Jamash Damba Kano, ko kuma kai mana magana da wannan lamba ka ce kana so mu saka a cikin group. Wato wannan magani ga yanayin yadda za ka sha shi. Za ka sha, yaro zai sha rabi, babba ya sha. Wanda ga magunguna nan dai suna da yawa a cikin ku, sai mun saurare ku, za mu ga muku magani duk inda kuke a ciki. Ne muku fatan alkhairi. Age nan ga kaftin nan za a raka bawa Ramadan Garba. Wato bisa al'ada aka sa masa kaftin, gashi nan. Wato idan ya fito kuma da wannan hular saki wanda da ita yawa Sha'aban bugu ɗaya, wanda da ita ya yi bugu ɗaya. To Ramadan Garba zai fara ɗaura hannunsa gab da wannan wasa. Wato salon da ake bi kenan, wanda ita ce ragwani. Wanda kowane an rarraba, wato mai horarwa kenan Saniyar Mamman daga ɓangaren Yar Mage, Saniyar Mamman daga ɓangaren Jamus shine zo, wato yana sa ido yana kallon menene zai daure a hannunsa domin kada ya daure da abin da ake iya ganin zai cutar da ɗan wasa. Yar Mage, Yar Mage. Wato shirya zare kenan, kowanne ya san matsayinsa. Wancan yana wajen gwiwa, wannan an sa shi a daidai da awaza kenan. Aiki sai mai shi. Wato shi ma ya sake sa shi a ɓangaren na hagu. Wato kowanne da makaninsa yadda ke ɗauko wannan zare nasa ya ɗaura a hannunsa, wanda Yar Mage shi ma da hular saƙi. Ramadan Garba, wato shi ma ga dai wani abu nan. Wato ka san dai kowa da nasa tsatsuba-tsatsubar da ake yi. Wani abu ne shi ma gashi na autar da maza mai gidansa bayan ya shigo ta ɓangaren ba ta ƙofa ba. Wato gashi nan an sa masa a hannunsa. Wato Ramadan Garba, kowa na nasa tsatsubas. Wato ya naɗe da wannan garin magani ya ɗaure hannunsa. To Ramadan Garba. Alƙali na tsakiya shine Aminu, yana musu jawabi ka'idan wannan wasa.
Tuni dai alƙali da tsaki ya busa wannan namba, ciniki ta kama 'Yar Mage daga ɓangaren Jamus, wato ja, wato fafata wannan dambe wanda ake mai daraja na biyu, wanda ta kai mai kyau dan mage. Wato kowanne na ce muku dambe ne wanda kowanne bakin rai bakin fama zai yi. 'Yar Mage jan damara daga ɓangaren kudawan dambe, sai da Ramadan Garba daga ɓangaren Jamus mai damara shuri. Sallan dambansa farmaki 'Yar Mage, wato da yawa 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan, Ramadan, 'Yar Mage, wato Ramadan da Ramadan, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan Garba, Ramadan, Ramadan ya ɗauke wutan, ya ɗauke wutan 'Yar Mage, wanda komai zai iya faruwa a kansu. Ramadan, 'Yar Mage, wanda sai da 'Yar Mage ya yi katantanwa, sai da 'Yar Mage ya katantanwa, ya kuma da zo ya tsaya. Ramadan, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, wato ana ɗauki ba daɗi ne a wannan dambe tun a tamatumi na farko, wanda sun yi riƙen hannu, hulan 'Yar Mage ta faɗi, wanda 'Yar Mage a turmi na farko ya ji a sabon hannu sai da ya rawa a da'ira ta 18, wanda kuke jin inda 'yan kallo suke shewa suke ihu akan 'Yar Mage da Ramadan Garba. Ba san wane ne jama'a suke babata ba. 'Yar Mage, Ramadan Garba, kowanne ya ji kowa a wannan turmi na farko. Ramadan, 'Yar Mage, kowanne ya ji kowanne. 'Yar Mage na nema, Ramadan na nema, wato kowanne ya canza salon tsayuwa, wanda salon Ramadan Garba wannan damba shine farmaki, inda 'Yar Mage ya koma damban kariya. 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage na kai farmaki, inda Ramadan Garba, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, wato 'Yar Mage dai, wato na ce lissafinsa ya kwanci a wannan dambe, wanda Ramadan, Ramadan, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan yana amfani da fifikon tsayi, wanda 'Yar Mage tuni dai Ramadan Garba abinda Ramadan yake wa mutane, 'Yar Mage ya farmaki a wasa tuni dai. 'Yar Mage, 'Yar Mage, wato dafa mai kyau. 'Yar Mage, zare ya kwance, zare ne ya kwance, wanda dole alƙali da tsakiya ya ce ya tsaye da lokaci, wato kowanne ya ji kowanne, inda jama'a suke tafa wannan wasa, wanda dole 'Yar Mage sai ya mai da hankali. Alƙali da tsakiya ya nuna cewa babu point na ɓangaren 'Yar Mage, wato 'Yar Mage da yana jin jiki a wannan wasa, ganin cewa wannan wasa nasa da Ramadan Garba wasa ne wanda sai da aka rereye aka tankaɗe kowanne zo wannan waje. Mai horwa kenan Yalo Dan Wudil, wato ɗamara ce ta kwance na Ramadan Garba. Gaba ɗaya salon dambansa ya sauya a wannan dambe, wanda bisa al'ada yakan farmaki a waza. Na kuma hangi da wuya wannan farmaki take iya bashi dama, wanda sai ya jajirce ya mai da matuƙar ƙoƙari akan wannan wasa da suke fafata, wato wasa ne na ƙarshe. Sakamakon tsaye da wannan wasa shine Ramadan Garba, wato ɗamararsa ce ta kwance. To Ramadan yana ɗaura hannu, inda 'Yar Mage je ke zagaya shi a wannan dambe da ake yi, wasa ne na ƙarshe. Gashi nan ana samun salatif a hannu Ramadan. Mage na neman tsimman da zai goge fuskarsa, yana neman tsimma da zai goge fuskarsa 'Yar Mage. Wato Sani Yaron Mamman nema ke, wato ya ke soyawa Ramadan salon dambansa. Jikinka kaɗan, jikinka ya haƙuri. Wanda tsaye da wannan lokaci da alƙali na tsakiya yi, alƙali na tsakiya mai da su dambe, inda Ramadan Garba kowane kari a sauke shine su riƙe hannu. Ramadan Garba shine mai ɗamara shuɗi, inda 'Yar Mage ke da ɗamara ja. 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan Garba, to 'Yar Mage yana hwaɗa harami, wanda na ce muku dan mage dan dan bane mai saro kala kala, wanda da wasa na biyu nan.
Wato ya da salon hada rami wanda in dai dan ba ne dogo ta ne masa wahala. Ramadan Garba, Ramadan, wato Ramadan 'Yar Mage, Ramadan farmaki guda biyu. Ramadan, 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 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage a waza, wato yana neman a waza wanda Ramadan Garba, Ramadan Garba, alƙali da tsakiya. Ramadan, Ramadan, Aminu, Ramadan, Ramadan Garba, Ramadan 'Yar Mage, wato 'Yar Mage dai yana ɗaukan makamar duka wanda a sai da fuskar taso wanda 'Yar Mage, Ramadan Garba, Ramadan Garba, 'Yar Mage a wannan damba da ake fafatawa tsakanin 'Yar Mage da Ramadan Garba, wanda kowanne numfashin kowa ke buƙata. 'Yar Mage, 'Yar Mage, kari a sauke. Ramadan hularsa ta ƙi faɗuwa, wanda hular 'Yar Mage su biyu tana tabuwa a ƙasa. Ramadan, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, damba turmi na farko. 'Yar Mage, Ramadan Garba, wanda Ramadan shine dai akan karin 'Yar Mage, ya hana 'Yar Mage sakat inda ke kora shi da'ira ta 18. 'Yar Mage wanda awo yake yi, yana awo. 'Yar Mage yana awo. Ramadan Garba, Ramadan, wato 'Yar Mage, 'Yar Mage na neman ƙasa inda Ramadan yake neman sama. Ramadan, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan, Ramadan, 'Yar Mage na neman awaza. 'Yar Mage, wato 'Yar Mage, 'Yar Mage, kowanne su ana cin kunama ko da wannan dambe tsakanin Ramadan Garba da 'Yar Mage. 'Yar Mage, 'Yar Mage, har yanzu dai dambe. 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan Garba ya canja salo farmaki. 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan dai akan kari 'Yar Mage, har yanzu ya hana 'Yar Mage sakat, ya hana 'Yar Mage sakat inda ke kora 'Yar Mage da'ira ta 18. 'Yar Mage, 'Yar Mage, wato lokaci ya cika, za a tafi zagaye na biyu a wannan dambe, wanda kowanne zai koma wajen mai horarwarsa ya masa gyaran dambe. Wato gashi nan mai horarwa kenan yana canja masa salon farmaki. Wato Ramadan Garba, na ce wannan dambe ne wanda tana da matuƙar wahala, dole a yi sa toka so katsi, wanda gashi na za a ƙara masa abu hannunsa. Sani Yaron Mamman, Sani Yaron Mamman, wato ga likita kenan yana je saboda wannan tashin fuska da ya samu, ana zuwa a tabbatar da lafiyar 'Yar Mage kafin su dora wannan fafa ta dambe, wanda 'Yar Mage yana da buƙatar ruwa. Sani Yaron, wato Sani Yaron Mamman, ana samun salatif a wannan dambe turmi na biyu da su ko da Ramadan Garba yana ɗaure hannunsa, wato 'Yar Mage na ba wa kansa ruwa. 'Yar Mage, Ramadan, shi ma Ramadan Garba ga can ana samun salatif a wannan dambe turmi na biyu da za su koma. Alƙali da tsakiya Aminu zai da su fafata a dambe turmi na biyu da ake wasa mai daraja na biyu tsakanin wato Ramadan Garba yana ɗagawa masoya hannu yana cewa su ɗaga, wato shi ma 'Yar Mage ya ɗaga, wato kowannensa a wannan wasa wanda kowanne yana buƙatar ƙarshe shi a wajen magoya bayansa, domin haka zai ƙara masa ƙwarin gwiwa. Wanda alƙali da tsakiya dambe turmi na biyu tsakanin 'Yar Mage daga ɓangaren kudu shi ne wato kowanne dai tuni dai alƙali da tsakiya busa dambe turmi na biyu tsakanin Ramadan Garba daga ɓangaren Jamus, shi ne mai ɗamara shuɗi wato da hular saƙi, 'Yar Madan bakin 'Yar Mage, 'Yar Mage, Mage, wato kowanne an kare ke da zuwa kowanne, inda Ramadan Garba ya yi zolaya, inda 'Yar Mage ya ankare da kamar zai zo ya kuma bi wannan zolaya. 'Yar Mage, Ramadan Garba, 'Yar Mage, Ramadan Garba, 'Yar Mage, Ramadan Garba, 'Yar Mage, Ramadan Garba, 'Yar Mage, Ramadan Garba. Da'ira ta 14 ake fafata wannan dambe, wato wasa ne na ƙarshe, wasa mai daraja na biyu wanda aka masa laƙabi da Governor Championship, wanda wannan wasa an fafata wasanni makonni da dama. Wannan shine mako na ƙarshe wanda Ramadan Garba a turmi na farko ya ji 'Yar Mage, shi ma 'Yar Mage ya ji Ramadan Garba. Wanda Ramadan Garba a damban da aka fafata da ya gabata sun fafata damba da shi da Shaban, wanda dubu ɗaya wa Shaban a wasa dab da na ƙarshe, wanda Ramadan Garba yana wani abu wanda yake yi, shi ma 'Yar Mage, wato kowanne su Ramadan, 'Yar Mage. Minti 1 da sakan 45 dan mage bai farmaki ba, Ramadan Garba shi ma bai farmaki ba. Na gaya muku wannan wasa wasa ne mai cike da jidali. Ramadan, 'Yar Mage, wato kowanne yana kallon kowa. Ramadan, Ramadan Garba, 'Yar Mage, Ramadan, 'Yar Mage, Ramadan.
A alƙalin tsakiya ne ba. Wai ba za yake ba, tashi zai.
'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage. Minti 2 da sakan 2 na dambe, Ramadan bai tashi ba, 'Yar Mage bai tashi ba. 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage ya tsare gida, Ramadan Garba ya tsare gida. Ramadan Garba yana lilan shirin kawo farmaki, wanda 'Yar Mage yana nuna masa ankare yake. Minti 3 daidai a wannan wasa da ake fafatawa, babu farmaki ga 'Yar Mage, babu kuma farmaki, ba farmaki ga 'Yar Mage a dambe turmi na biyu, haka ba farmaki ga Ramadan Garba a wannan wasa mai daraja na biyu wanda aka fara shi a shekara 2016, inda Kuramada suka ɗauki wannan wasa wanda suka ɗauka ɗaiɗaiɗaiɗai wasa so shida, inda Jamus suka ɗauka so uku, Kudawan suka ɗauka wannan wasa so ɗaya shekara ta 2016, wanda alƙali da tsakiya ya ci aje a sha ruwa. Yaron Mamman har ila yau dai a ɓangaren da yake bi na ya nuna masa, tunda bai ga salasa wannan damban ba, ba da ganin da mamakin da zai masa. Wato mai yarwa yaro dan Wudil shi ba ma iya gane me yake cewa, tunda sai ya rufe bakinsa zai karanta wa dan dambansa. 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan Garba yana ci gaba da zagawa tsakiya, yana nuna goya magoya ba cewa na shekara dimurmur. Ramadan Garba, 'Yar Mage, 'Yar Mage. Alƙali da tsakiya zai mai da su fafata a damben turmi na ƙarshe, damba tsakanin Jamus inda suke da wakilcin Ramadan Garba mai damara shuɗi, hula saƙinsa shuɗi, wanda wannan hula ya sa a dambansu da Shaban, wanda farmaki ɗaya masa. 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, ɗamara ja, hula saƙi baƙa. A wannan ta taɓurza da ake saka su katsi a damban da ake na ƙarshe tsakanin 'Yar Mage da Ramadan, Ramadan Garba, 'Yar Mage, Ramadan, Ramadan Garba. Wannan haɗuwar su kenan, wanda sun haɗu ɗaya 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 so biyar, inda damba ne wanda aka yi wanda 'Yar Mage, Ramadan ya kashe 'Yar Mage, shi ma 'Yar Mage ya kashe Ramadan, wato 1-1 kenan. Wanda na 'Yar Mage ba ba da shi officially ba, wanda ya bige shi a da'ira ta 18 a wannan gida. 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, Ramadan, Ramadan, 'Yar Mage, kowanne wato a wannan tunga da kowanne ya sha.
Kowanne na iya tasowa kowanne.
Wato shi wannan dambe da kuke gani, wato dambe ne wanda kowa ya
Yar mage, yar mage, Ramadan Garba, yar mage, yar mage, Ramadan, yar mage. To Ramadan ya taso da gudu, wanda yar mage fifiko ne na ƙarfi, wanda yar mage, yar mage, yar mage, yar mage, yar mage na zolaya. Yar mage, minti 2 da sakan 10 na dambe. Yar mage daga ɓangaren Katsina.
Yar mage in ya zaburo ya same shi ya mai bugu guda.
Ramadan Garba daga Kano. Wato fafatawa ne tsakanin Katsina da Kano. Yar mage, yar mage, wato sun sake hannaye.
Wannan abin da yar mage ke yi shi ne ake kira daure. Sai ya daure ya nemi sama.
Yar mage, Yar mage, yar mage.
Ramadan ya ce ban yadda ka isko ni.
Yar mage, dama mun ce muku wannan damba ne wanda kawai sai an tashi, akwai jidali, tallan turmi, ka siyar kaya, wanda ya siya shi ma kaya.
Wayo ana faɗan zakara.
Yar mage ya sauya tsalon tsayuwan dan masa. Yar mage, minti 3 da sakan 2, yar mage bai tashi ba, Ramadan Garba shi ma bai tashi ba, wanda kowanne sai ya sa ka taka tsantsan.
Ramadan Garba, Ramadan da yar mage.
Ramadan, yar mage na zolaya, wanda Ramadan Garba.
Kowa ya tsare gida.
Ramadan, Ramadan, yar mage, yar mage, yar mage, yar mage, wato ya riƙe hannu. Alƙali da sake ya ce masa ba daidai ba ne ka riƙe hannun farmaki wanda Ramadan ya kawo. Yar mage, yar mage na masa wannan karo walliya wanda ya yi wa yar mage, yar mage, wato ya nemi ƙasa wanda idan ya sassaƙe ka, Ramadan ya dawo ya rufe a waza, wanda abin da yar mage yake so kenan, ya zo ka rufe a waza. Ramadan ya rufe a waza sa rub. Ramadan, Ramadan ya rufe a waza rub, wanda yar mage din.
Ya san matsalar da kenan. In ya je irawa ana iya ira shi. Sai ya
Yar mage, wato a waza a rufe, alƙali da tsakiya. Gab da take wannan wasa wanda kowanne yana iya nasa gudunmuto, Ramadan Garba kenan aka bashi rubutu ya shanye, shine na mara shiri da wannan hular da ya saba sawa a wannan wasa da za a kawo muku kai tsaye a nan jami'ar da Kano. Wato Ramadan Garba kenan, wanda gashi na suna tattauna wato da mai horarwa Sani Yaron Mamman.
Muna kiran yar mage.
Wato Ramadan Garba.
Ya fito da wuri, muna so mu sa wasan nan da wuri.
Ramadan kenan, wato mai horarwa nasa ba mu san me ke ga. Wato fitowar yar mage kenan, inda shi bai ma shigo ta tsakiyar filin ba.
Ga damben nan za a busa
Wato wanda kuke gani yar mage ne, gashi nan ya zagayo ya daga mutane hannu, wanda kuma ga mamaki wato jama'a sun daga masa hannu.
Girma injiniya Abba Kabir Yusuf, la ilaha illallah.
Yar mage kenan, wato ya fito da su taka wannan. Wato kowanne yana da nasa kulumbutan da yake so ya yi. A wani kaulin a kira ta addu'a, a wani kaulin a kira ta taimako.
Ta Allah kuma daga masu saura. Alaska, kai ma, Alaska, kai ma dan da baya.
Bisa al'ada akan yi ƙoƙari a sauya wato tsakanin masu horarwa, wanda zai duba ya ga hannu akan abubuwa guda biyu wanda aka hana.
Za mu daura.
An hana yin tsalle, wato an hana yin tsini ko sa ƙarfe ko sa abin da zai cutar da dan wasa.
Za mu koma
Wato shi ma dai ga nasa nan.
Za mu sake koma.
Wato kowanne ana ba sa nashi.
Har ta kare minti turmi 6. Idan ba ta kare ba, za mu sa yes or no. Wanda ya ɗauko yes za a bashi 1 million.
Ga nasa nan shi ma.
No za a bashi 500,000. Sannan kuma
Lafiya ɗan Isa, baban Isa.
Yar mage.
Da hajiya, Allah ya baka albarka, hajiya sarki ɗan Isa. Ina zaune birnin Yanko, aka bani kuɗi, aka danna mun kuɗi, godiya sarki.
Wato wannan shine kara wanda kowanne an shirya shi.
Duba kara.
Kowanne zai zo ya duba kara.
Da kunci ba ma son a ce wani ya yi rauni kuma a zo a dinga ce a ɗan Litinin wannan. To ka da su, to ko kuma san wani ka da su a daura.
Wannan kara.
To su gaba daurawa, a cigaba da daurawa, a cigaba da daurawa, babu tsini kuma, a cigaba da daurawa. Dan mage, a daura, a daura, a daura. Ina jiran ku. To zai fara daurawa, dan mage fara daurawa. Mene ne dan tsaya ke kai da wadannan tsaya, dan tsaya ya daura.
To Ramadan Garba kenan ya fara daura hannunsa.
Daurawa.
Tun da su muke magana, dan Allah mutum ya zo, wai sai yayi addu'a, sai ka yi addu'a, sai ka yi me kuma sun jiya ka yi to sarki la ilaha Musa zo ne ga Alhaji Kabiru daga zo.
Yar mage yana ɗaure hannunsa.
Ban ga Alhaji Ibrahim ba. Sadan Zara Musa ba daga gyara a ciki ma ba ko daga can wani akwai ciki za su tafi.
Fata a damba turmi da biyu, wato dan mana cin kuɗi zunzurutu naira miliyan 2 tsakanin Ramadan Garba daga ɓangaren Jamus, shine mai sanye da ɗamara shuɗi da hula wato ta saƙi ta ma shuɗi, wanda wannan hula jama'a suna cewa idan Ramadan Garba ya sa wannan hula ta ɓaci, wanda da ita ne yawa shabansa baɗe-baɗe tun aminci ta farko a turmi na farko, wanda zagaye na biyu kenan da tsakaninsa da Ramadan Garba. Da 'yar mage ake fafata wannan dambe, wanda Ramadan Garba yana nema, shi ma 'yar mage na nema. 'Yar mage, 'yar mage, kowanne na iya bakin iyawarsa. 'Yar mage, 'yar mage, Ramadan, Ramadan, 'yar mage, 'yar mage, wanda ya koma sun sauke ƙari a hannunsa. Ramadan Garba na neman inda zai farmaka. 'Yar mage, farmaki mai kyau. 'Yar mage, 'yar mage, wato 'yar mage ya yi rawa. 'Yar mage, wato Ramadan Garba ya salama 'yar mage, wanda 'yar mage ya hoda da'ira ta 19 kamar yadda kuke ganin gida.